Shiga YouTube, za ku ga inda aka sa searching, sai ku danna, sai ku rubuta Rap Shi'a Nigeria. Ku shiga ciki, sai ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. A ci gaba da wannan darasi da muke, martani na uku ko raddi a tattaunawa da muke da Malam Adam Ashaka, sojan Najeriya, last kofur, wanda muke fata Allah ya ɗauka shi ya sami mukamai nan gaba da za mu canza lakabin. Inda an samu ƙarin igiya a sanar da mu. Mun tattauna akan maganar shi da yake yi akan takalidi, ɗaya daga cikin matsalar mu 'yan Shi'a muna takalidi, kuma ya ɗauka cewa takalidi a wajen mu magana ce bisa jahilci, mu ɗauki maganar da ba ta da hujja zuwa ga hujja. Haka ya faɗa. Shi ne na bujiro mishi da asalin dalilin da ya sa 'yan Shi'a suke takalidi. Muka fara tun daga tsarin shugabanci, wanda mun ji abubuwa ɗin cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam bai bar duniyan nan kara zube ba sai da ya bayanin halifofi cewa waɗanda za su jagoranci addinin nan. Manzo sallallahu alaihi ya saba wa hankali cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam shine shugaban annabawa, cikamakin annabawa, shugaban manzanni. Ba zai yiwu ba ya zama dukkan annabawa har kullum. Menene falsafar da ya sa ma ake canza annabi? Ai addini a wajen Allah ɗaya ne. Inna dina inda Allahil Islam. Addini gaba ɗaya a wajen Allah musulunci ne. Amma li kullum minha shar'atan wa minhaja, duka annabawa suna da shari'arsu daban, suna da manhajinsu daban, saboda su yi bayanin addini daidai da zamaninsu da lokacinsu. Idan wata shari'a ta zama tana amsa wata buƙata, sai zamana ta yi expiring, yanzu shari'ar ba za ta iya amsa wannan buƙatar ba, sai Allah subhanahu wata'ala ya shafe ta, ya aiko da wani sabon annabi da sabuwar shari'a. To mu a imanin mu, Allah subhanahu wata'ala ɗaya daga cikin falsafar da ya sa bai kare sauran littattafan annabawan da suka gabata ba, saboda shari'ar su temporary ce, ba ita ba ce permanent, kullum ana sabunta ta. Amma lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya sa annabi, shine annabin ƙarshe, kuma shari'arsa ita ce ta ƙarshe, daga bayansa babu wani annabi da zai zo, babu wata shari'a da za ta zo, sai Allah subhanahu wata'ala bisa hikimarsa sai ya sanya littafin Allah da ya aiko na ƙarshe ya ɗauki kare shi. Ai yanda Allah ya iya kare Alƙur'ani, ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, mu muka saukar da Alƙur'ani kuma mu ne masu kare shi. Ai zai iya kare Attaura, zai iya kare Linjila, duk littattafan da suka gabata. Amma me yasa ba a kare su ba? Saboda su da shari'ar su za ta wuce. To amma Alƙur'ani annabi zai tafi, annabi da zai tafi sai ya bayyanar da cewa wannan Alƙur'anin da na bar shi har kullum akwai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya sanar da su ilimin da za su ɗaura wajen ci gaba da bayanin saƙon Allah subhanahu wata'ala. Ya ce ne inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, kitab Allah wa itrati ahla baiti, innahuma lan yaftarika hatta yarida alayya al-hawd. Hakika na ban muku wasu nauyaya guda biyu waɗanda matuƙar kun yi riko da su, su biyu ba za ku taɓa ɓacewa ba bayana har abada. Innahuma lan yaftarika, ba za su rabu da juna ba, hatta yarida alayya al-hawd, har su gangaro su same ni a tafkina. Su ne me? Kitab Allah wa itrati ahla baiti, littafin Allah da itira na iyalan gidana. Amma al'umma ba su riko da su ba. Su wayannan ahlul baitin su ne shugabannin al'umma, su ne wanda annabi ya ce al-khulafa'u min ba'di 12 kullum min Quraish. Su ne wanda su Quraishawa suka mai da al'amarin kansu, suka kiyarda, suka kawo a ruwa da muka karanta ta Albani ta 3750 a cikin silsila a hadisin sahiha, juzu'i na 1, kismi na 2, Shafi na 718, la yazalu hadha al-amru fi Quraish ma baqiya minan nasi isnan, cewa wannan al'amarin na wannan addinin da shugabancinsa yana nan a cikin Qurayshawa matuƙar akwai mutum biyu a duniya. Shine a darasin ƙarshe na wancan babin da muka na a kismi na farko a wannan bahasin na ƙare da wannan maganan cewa duniyan nan dole sai ɗan Fatimatu Zahra ya jagorance ta. Law lam yabqa min ad-dunya illa yawmun wahid, da ba abin da ya saura a duniya sai rana ɗaya, la tawwala Allah, yace walau lam yakun min ad-dunya illa yawmun la tawwala Allah ta'ala dhalika al-yawm, da Allah ya tsawaita wannan rana hatta yi walla hadha al-khalifa, har sai wannan halifan ya shugabanci duniya. Muka ga Shehu Usman ne ya kawo wannan a cikin maganar Muhiddin a cikin littafinsa da ya kawo na Futuhatul Makkiya, ya ce babi na 366 a cikin Futuhatul Makkiya. So shine muka ce Ibn Taymiya ya faɗi su Yazidu su ne imamai 12. To kuma wannan littafin da ke hannuna shi ake cewa yana bi'ul muwadda li zawil qurba na Kanduzi Al-Hanafi, li Sheikh Sulaiman bin Ibrahim Al-Qanduzi Al-Hanafi. A cikin wannan juz'in da ke hannuna na uku, mujallad salis, shafi na, da gaske ɗan ɗariƙa ne ba ɗan izala ba ne. La'alla shi yasa 'yan izala suke mana kuɗin goro, in suka kafurta 'yan shi'a kuma su suke kafurta 'yan ɗariƙa, saboda irin wannan gaskiyar da ake samun ta wajen 'yan ɗariƙo. Manahij da yawa mun dace da su. A shafi na 283 zan kawo shin annabi ya faɗi waɗannan imaman 12 ko bai faɗe su ba da sunaye. Ga abin da yake cewa, saboda mun ji dai Ibn Taymiyyah da kansa a cikin Minhajus Sunna ya kawo kamar yadda muka karanta a baya, yake cewa wa ha'ula il isna ashar khalifa humul mazkuruna fi tawrat, wayannan halifofin 12 su aka ambata a Taura, haisu qala fi busharatihi bi Isma'il wa sayalidu 12 aziman. Allah ya faɗa a cikin bisharar da aka yi wa Ismail cewa zai haifi shugabanni 12 manya. Sannan a ƙasa yake cewa wa kafirun min al-yahud idza aslama yatashayya, yace da yawa daga Yahudawa inda ya musulunta to baya karɓan wani musulunci sai na shi'anci. Idza aslama yatashayya, da ya musulunta sai zama ɗan shi'a. Menene dalili? Yace li annahu ra'a fi tawrat zikrul isna ashar, saboda ya ga an ambaci imamai 12 a cikin attaura. Fa zanna anna haula'i hum ulaik, sai tsammanin wayannan 12, wayannan yan shi'a, imaman ahlul baiti yan shi'a su ake nufi da 12. Walaysa al'amru kadhalik, alhali ba su bane, inji Ibn Taymiyyah. To shaidan Ibn Taymiyyah da cewa da yawa daga cikin Yahudawa da ya zama ɗan shi'a sai musulunta, ita za mu gani a nan gurin a wannan waya ɗin. Wa fil manaqib, ya zo daga manaqib an Wasila bin al-Asqa'i bin Qarqab an Jabir bin Abdullahi al-Ansari qala, daga Wasila bin Qarqab daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari yake cewa qala dakhala Jundal bin Jannada bin Jubair al-Yahudi. Jundal bin Jannada bin Zuwair ba Yahudi ya shiga ala Rasulillah sallallahu alaihi wa ali, ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wa sallam, yana zuwa wajen annabi faqal, yace ya Muhammad akhbirni amma laysa lillah wa amma laysa inda Allah wa amma la ya'lamuhu Allah. Yanzu alhamdulillah albarkacin bahasi na ilimi da Amir Wa'izi ne yake yi na tona munafukai wayanda suka ba wa kansu immunity na inganta hadisi da kwabta da hadisin da bai dace da sunnan Muawiya ba. Yau masu ilimi masu bibiyan darasi sun gane ƙaryar ce mana sanadi sahih, da'if, mawdu, ƙaryar banza ne. Saboda haka ba ma buƙata a yanzu in muka kawo hadisi mu tsaya muna maganan sahihi ne. A'a, menene wannan hadisin ya kunsa na ilimi da yake ɗauke da shi, me matanin? Amma wayannan ingantawa din da wayanda suka Ainihin sahaha malaman jarhi da ta'dili. Ina jin malam ya gani, Nala Adamu, mun kawo a cikin wannan littafi din na Tahzibu Tahzib yanda malaman jarhi suke addala mutum fasiki, mujrimi, munafiki, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa ya Ali, la yuhibbuka illa mu'min wala yubghiduka illa munafiq. Ba mai san ka sai mumini, ba mai kin ka sai munafiki. Sai ga mutum munafiki yana zagin Imam Ali so 70 da safe, so 70 da yamma, amma Buhari yana ruwaito ruwayarsa, su Ahmad bin Hanbal suna ce mishi siqatun siqa. So wani zo a kawo ruwaya ingantacciya da ke da alaka da ahalin manzan Allah ya ce mana mai rauni ce, ba ma sauraron wa'annan mutanen da suka naɗa kansu. Allah bai aiko mana su ba. In akwai masu takalidi a'ama, su ne ahlus sunna, malam, ba 'yan shi'a ba. Za ka ji dalilin mu. Wannan bawan Allah ɗin faƙala ya Muhammad, shi Jundal bin Jannada ba Yahude ya ce ya kai Annabi Muhammad, ko kuma Muhammad ya faɗa dan a lokacin bai musulunta ba, akhbirni amma laysa lillah, ga ma abin da baya ga Allah, wa amma laysa inda Allah, abin da baya gurin Allah, wa amma la ya'lamuhu Allah, abin da Allah bai sani ba. Faqala sallallahu alaihi wa alihi, sai manzon Allah ya ce amma ma laysa lillah, amma abin da ba Allah baya da shi, baya gurin Allah, fa laysa lillahi sharik, Allah bai da abokin tarayya. Wa amma ma laysa inda Allah, amma abun da baya gurin Allah, fa laysa inda Allah zulmun lil ibad, baya gurin Allah zalunci ga bayi sam, baya gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma ma la ya'lamuhu Allah, amma abin da Allah bai sani ba, fa zalika qaulukum ya ma'shar al yahud, ya ce wannan shine faɗin ku ya ku taron Yahudawa, inna Uzair ibn Allah, cewa Uzairu dan Allah ne, wallahu la ya'lam anna lahu walad, Allah bai san yana da ɗa ba, bal ya'lam annahu makhluquhu wa abduhu, Allah ya san abin halittarsa ne, bawansa ne. Faqala, sai nan take Jundal bin Jannada ya ce ashhadu Allah ilaha illallah wa annaka rasulullahi haqqan wa sidqa. Yace lallai na shaida la ilaha illallah kuma kai manzon Allah ne a gaskiya da haqq. ثم قال, sannan yace inni ra'aytu al-bariha fi an-nawmi Musa ibn Imran alayhi salam. Yace hakika jiya ne na gani a cikin mafarki na ga Nabi Musa dan Imran. Faqal, sai ya ce min ya Jundal, aslim ala yadi Muhammad khatimul anbiya, ka musulunta a hannun Annabi Muhammad cikamakin annabawa, wastamsik awsiya'ahu min ba'di, kuma kai riko da wasiyansa bayansa. Faqultu aslim falillahi alhamdu aslamtu wa hadani bik. Nace to zan musulunta, na gode Allah na musulunta kuma Allah ya shirya da ni da kai. Summa qala, sannan Jundal ya ce ka lura da kalmar, shi yasa Ibn Taymiyyah ya ce wa kasirun min al-yahud idza aslama yatashayya a minhajus sunna, da yawa daga Yahudawa da ya musulunta sai zama dan Shi'a, li'annahu ra'a zikrul isna ashar fi Taurat, saboda ya ga ambatan shugabannin addinin 12 a cikin Taura, imamai 12. Fa zanna anna haula'i hum ula'i, ya zata wayannan na ahlul su ake nufi. So ka gani a nan gurin lokacin da ya yi mafarki Annabi Isa, Annabi Musa ce mishi ya ce ya Jundal aslim ala yadi Muhammad khatimul anbiya, ka musulunta a hannun shi, wastamsak ausa'ahu min ba'di, kai riko da wasiyansa bayansa. Dan ka musulunta ba kai riko da wasiyan annabi bayansa. A to lokacin da aka samu a addinin musulunci muka yi imani da annabcin dukkan annabawan da suka gabata, shin ya halatta mana ma mai aiki da saƙon annabawan? Inda za mu bi Sayyidina Umar, annabi ya taɓa ganin shi yana karanta ko dai Attaura ko Injila, ya yi fushi ya ce shin kana shakka ne? An mutahawwikun anta ya Umar, kana kokonto ne a cikin addini? Ya ce da Annabi Musa zai zo Da dole ba abin da ya hau kansa sai ya yi biyayya da shari'a ta. Muna imani da su ne saboda ƙarfafa addinin mu, ba wai saboda Allah ya ce mu ɗauki saƙo a wajen su ba, kamar yadda zaka ji. Mu a wajen mu wa'annan imaman 12 wallahi suna gaba da dukkan annabawan da suka gabata, saboda kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. To lokacin da Allah ta'ala ya gaya mana wa faddalnakum alal alamin, yahudu a zamanin su an fifita su akan dukkan duniya, amma wace duniya? Da ijma'in malaman tafsiri duniyar zamanin su ce. Yanda dan wannan al'ummar na annabi yana gaba da al'ummar annabawan da suka gabata, to haka nan wasiyan manzon Allah a cikin al'ummarsa suna gaba da annabawan wa'ancan. Ulama wa ummati khairun wa afdal min anbiya bani Isra'il. Akwai wannan ruwayon a musulunci cewa malaman al'ummata, wanda mu a wajen mu ahlul baiti ake nufi, wayannan imaman 12 ake nufi, sun fi su suka fi alheri, su suka fi daraja daga dukkan annabawan bani Isra'ila. Kana tsammanin annabi a haka kawai ya zama shugaban dukkan al'umma, ya zama al'ummar sa Allah ta'ala ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Wannan al'umma din da ita ce wacce tafi kowa, to shugabanninta ma sun fi na kowa. Saboda haka ya ce ka yi riko da wasiyansa. Sai ce faƙultu aslim falillahi alhamdu aslamtu, na ce zan musulunta kuma na gode Allah na musulunta. Wa hadani bik, Allah ya shirya da ni da kai. Sun makala ya ce akhbirni ya Rasulullah an awsiyaika min ba'dik li atamassaku bihim. Gaya mai ya ma'aikin Allah su waye wa'annan wasiyan naka bayan ka dan in riko da su. Dan Qurayshawa da suka hakaito addini suka gurbata sun ɓoye saboda suna son su hau doron mulkin wasiyan, suka yi musu tawaye, suka hana ahli sunna sanin wayannan wasiyan dan mulki. Kai har yau har a ƙarshen rayuwarka har da ma a gwamnatin sun tasakali da ita yau 'yan mulkin mallaka sun tarwatsa ta, babu wannan halifancin, amma har yau kana bin su. Shi bai Yahuda yana so ya addini ne, da ya musulunta ya ce gaya mun wasiyanka saboda in yi riko da su. Akhbirni ya Rasulullah an awsiyaik min ba'dik, gaya mun suwaye wasiyan nan naka bayan ka li atamassaka bihim, dan in riko da su. Qala awsiyai 12, ya ce wa'annan wasiyan na 12 ne. Qala Jundal hakaza wajadnahum fi tawrat. Kaga Ibn Taymiyya yayi gaskiya a nan, li'annahum wajadu fi tawrat zikna 12 min haji sunna. Yace da gaskiya haka muka same su a Taura. Qala Rasulullah sammihim li, sai ce ma'aikin Allah ga ya mun sunayen su. Fa qala awwaluhum sayyidul awsiya Abul a'imma Ali ibn Abi Talib, farkon su shugaban wasiyai, babai imamai Ali dan Abi Talib. Summa ibnahu al-Hasan wal Husayn, sannan ƴaƴayensa Hassan da Husaini. Fastamsik bihim, girko da su. Wala yaghurrannaka jahalal jahilin, kada jahilcin jahilai da jahilcin da za su yi su yi watsi da shugabancin su ya ruɗe ka. Yace fa iza wulida Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin, to idan an haifi Imam Ali Zainul Abidin yaqdi Allahu alaik, to Allah zai hukunta hukuncinsa akan ka, zai ɗauki ranka. Wa yakunu akhiru zadika min ad-dunya shurbata labanin tashribo, zai zama ƙarshen guzurinka a duniya wani kwankwada ne na nonon da zaka sha. Faqala Jundal, ya ce wajadna, sai Jundal ya ce wajadna fi at-Taurat wa fi kutubil anbiya'i alayhim salam Iliya wa Shubran wa Shubaira. Dan wayannan ƙwarai shawan sun cire sunayen Ahlul daga mafi yawan kafafen watsa labaransu waɗanda aka assasa su don canzawa annabi addini, wannan bai tasirin komai ba. Ya ce mun samu wannan sunayen a cikin littafin Attaura da littattafan annabawan da suka gabata, sunayen mun samu Iliya da Shubran da Shubaira. Fa hazi ismu Ali wal Hasan wal Husain, sunan Ali da Hasan da Husain. Famam ba'da al Husain wa ma asma'i, to waɗanda suka zo bayan Husain ya sunayen su? A ce sauran sahabbai Da suka yi ta kawo isna ashar, isna ashara kullum min Quraish, idan Bayahudan da ya musulunta ya ambaci suna, ya san sunayensu, su ne ba su sani ba. A'a, siyasa, mulki, shi yasa suka ɓoye sunayen. Kala, sai manzo Allah ya ce idan qadat muddatul Husayn, idan lokacin Husayn ya ƙare, fal imamu ibnuhu Ali, imami bayan sa ɗansa Ali, wa yulaqab bi Zainul Abidin, lakabin sa Zainul Abidin. Ba'dahu ibnuhu Muhammad, bayan sa ɗansa Muhammad, wa yulaqab bil Baqir, lakabin sa Baqir, Muhammad al Baqir. Fa ba'dahu ibnuhu Ja'far, bayan sa ɗansa Ja'far, yud'a bis Sadiq, za a kira shi Ja'far Sadiq. Fa ba'dahu ibnuhu Musa yud'a bil Kazim, bayan sa ɗansa Musa ana kiransa da Kazim. Shehu Usman Dan Fodiyo ya san wannan, ya ce su ne kakannin Imam Mahdi. Yanzu muka gani a babi na 7 a nasihati ahli zaman. Fa ba'dahu Ibnu Ali yud'a bir Rida, bayan Imam Musa al-Kazim ɗansa Ali wanda ake kira Rida. Fa ba'dahu ibnuhu Muhammad yud'a bit Taqi, bayan sa ɗansa Muhammad wanda ake kira da Taqi wa Zaki, kuma na ce mishi Zaki kuma Jawad. Fa ba'dahu ibnu Ali yud'a bin Naqi wal Hadi, bayan sa ɗansa Ali al-Hadi wanda ce mishi Ali Naqi. Fa ba'dahu ibnuhu al-Hasan yud'a bil Askari, bayan sa ɗansa Hasan wanda ake ce mishi Askari. Fa ba'dahu ibnuhu Muhammad yud'a bil Mahdi wal Qa'im wal Hujja, bayan sa ɗansa Muhammad wanda ake kiran shi da Mahdi, ake ce mishi Qa'im, ake ce mishi Hujja. Fa yaghibu, zai faku, summa yakhruju, sannan ya fito. Fa iza kharaja, idan ya fito, yamla'u al-ardha qistan wa adla kama muli'at jawran wa zulma, zai suka bayan ƙasa da adalci da raba daidai kamar yadda ta cika da zalunci da kaita da mugunta. Tuba lissabirina fi ghaibati, tuba ya tabbata, aljanna tuba ta tabbata ga waɗanda suka daure a cikin fakuwarsa. Tuba lil muqimina ala muhabbatihim, aljanna tuba za ta tabbata ga waɗanda suka tsaya a soyayya su. Ula'ika allazina wasafahumullahu fi kitabi, suna waɗanda Allah ya sifanta a littafinsa, wa qala hudan lil muttaqin, yace shiriya ce ga masu taqwa. Allazina yu'minuna bil ghaib, waɗannan da suka imani da gaibu. Summa qala, sannan Allah ta'ala, summa qala ta'ala, Allah ya ce ula'ika hizbullah, Allah inna hizballahi humul muflihun, wayannan su ne yan rundunar Allah, ku saurara, lallai rundunar Allah su ne masu rabauta. Faqala Jundal, Jundal ya ce alhamdulillahi allazi waffaqani bi ma'rifatihim, dukkan yabo da Allah su tabbata ga ubangijin da ya yi min muwafaka da sanin su. Sun ma'asha, sannan ya ci gaba da rayuwarsa ila an kanat wiladatu Ali bin al-Husayn, har zuwa lokacin da aka haifi Imam Ali bin al-Husayn Zain al-Abidin. Fa kharaja ila Ta'if, sai fita zuwa Ta'if, wa marida, ya rashin lafiya, wa shariba labanan, sai ya sha nono. Wa qala, sai tuna magana annabi, sai ya ce akhbarani Rasulullah sallallahu alaihi wa ali an yakuna akhir zadi min ad-dunya shirbata labanin, manzo Allah ya bani labari cewa zai zama ƙarshen guzirina a duniya kwankwada ne na nono. Wa mata wa dufina bi Ta'if, ya mutu aka binne shi a Ta'if, bil mawdi'il ma'ruf bil Kawzara, a gurin da aka fi sani da Kawzara. So wannan kun gani ruwaya ɗaya, akwai ruwayoyin da yawa. Akwai maganan da tahlilin da Kanduzi abin nan yayi, shi yana bi Muwadda Sulaiman bin Ibrahim al-Qanduzi al-Hanafi a shafi na 200 da ainihin 92 yake cewa qala ba'dul muhaqqiqin, wasu muhaqqiqai ga abin da suke faɗi da suka kawo wayannan hadisan, yake cewa innal ahadith dala ala kaunil khulafa ba'dahu sallallahu alaihi wa alihi 12, cewa hadisai da ke cewa khalifofi bayan manzon Allah 12 ne, wayannan hadisan kad ishtaharat min turuqin kathira, sun shahara ta hanyoyi da yawa. Fa bi sharhi zaman wa ta'rif al-kawn wal makan, in muka kalle su da sharhin zamani da ta'rifin samuwa da guri, ulim, za a sani anna murada Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi min hadisihi hadha, Abinda annabi yake nufi da wannan hadisin nashi, min hadisi hadha al-a'imma al-ithna ashara min ahli baiti wa itratihi, imamai 12 na iyalan gidansa da itrarsa. Saboda mai iz la yumkin an yumala hadha al-hadith ala al-khulafa ba'dahu min ashabihi, saboda ba za a iya daura wannan hadisin akan halifofi bayansa daga sahabbansa ba, saboda mai liqillatihim an isna ashar, saboda na farko dai ba su kai 12 ba, huɗu ne. Wala yumkin an yahmiluhu an yuhmal ala al-muluk al-umawiyya, ko ba za a iya sa shi akan sarakunan Banu Umayya ba, saboda mai li ziyadatihim ala isna ashar, saboda sun fi 12 yawa. Wa li zulmihim al-fahish, sannan da tsananin zaluncin su wanda ya fito fili ko ya sani. Ila Umar bin Abdul Aziz, a cikin su waye wanda ba zalimin ba in ba Umar bin Abdul Aziz ba. Wali kaunin ghairu Bani Hashim, sannan kuma su ba Banu Hashim bane, li'anna annabi sallallahu alaihi wa alihi qal, saboda akwai ruwayar da annabi ya ce kulluhum min Bani Hashim, wanda Quraysh ba sa son kawo ta, dukkan su Banu Hashim ne. Fi ruwayat Abdul Malik an Jabir, kuma a ruwayan Abdul Malik da Jabir, li'anna annabi sallallahu alaihi wa alihi wa ikhfa'u sautihi sallallahu alaihi wa alihi fi hadha alqawl, kuma lokacin da annabi ya tashi faɗa ya faɗe shi a hankali a wannan gurin, bai bayyana da sauti sosai ba. Yurajjihu hadhihi ruwaya, yana rinjayar da wannan ruwayan, saboda me? Li'annahum la yuhsinuna khilafata Bani Hashim, saboda Quraish ba sa ƙauna a ce Banu Hashim ne za su yi shugabanci. Wala yumkin an yahmiluhu ala al-muluk al-abbasiyya li ziyadatihim, sannan ba za a iya daura shi akan sarakunan Abbasiyawa ba, duk da su Banu Hashim ne, saboda mu li ziyadatihim ala al-adad al-mazkur, saboda su ma sun fi 12. Wa li qillati ri'ayati al-aya, saboda ƙarancin kiyaye ayar da Allah yake cewa qul la as'alukum ajran illa al-mawaddata, qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba, ba na roƙon ku neman lada sai ƙauna ga ma'abuta kusanci. Sannan wa hadisul kisra, da hadisin da muka karanta da manzon Allah ya lulluɓe ahlul baiti, aya ta sauko innama yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tatheera. Don haka fala budda min an yuhmal hadha al-hadith ala al-a'imma al-ithnai ashar min ahli baitihi wa itratihi. Yace dole ne a daura wannan hadisin akan 12 daga itran Ahlul Baiti, li'annahum kanu a'lamu ahla zamanihim wa ajalluhum wa awra'uhum, saboda sun fi kowa sanin ma'abota zamaninsa, su suka fi su tsantsene, wa atqahum wa a'lahum nasaban, su suka fi su har zuwa ƙarshen abin da ya faɗa. Saboda haka kenan malam da kaga mun tsaya kyam, mu taƙalidi da muke yi ba taƙalidin a'ama bane. Amma dangane da abin da ya shafi kalmar taƙalidi da ka faɗa, irin wanda 'yan shi'a suke yi ba wannan da kai ka faɗa ba ne. Misali in ka je littafin Aqaidul Imamiyya na Sheikh Muhammad Ridal Muzaffar, aqida ta biyu, aqidatuna fi taqlid bil furu. Mu a wajen mu ba a taqlidi a usuluddin, amma a furu'uddin ana taqlidi. A asalin Allah subhanahu wata'ala dole ya zama ka samar da wani nau'i na dalili da zai tabbatar maka da samuwar Allah da annabcin manzon Allah, abubuwa wa'annan. Amma bayan ka isa zuwa ga wannan, sai zama na mutane sun kasu kashi-kashi. Wasu sun kware suna da ilimi, yau a duniyar musulmi duk ana taƙalidi. Wasu suna yi wa Imam Malik taƙalidi ne, wasu suna yi wa Imam Shafi'i taƙalidi ne, wasu suna yi wa Abu Hanifa taƙalidi ne, wasu suna yi wa Ahmad bin Hanbal taƙalidi ne. Ga abin da yake cewa amma furu'uddin, amma furu'uddin shine rassan addini wa'anda ba asali ba, ba tushe ba. Menene furu'uddin? Wa hiya ahkamu shari'atul muta'alliqa bil a'mal, sune hukunce hukuncen shari'a. Wannan littafin a ƙa'idar imamiya shafi na 57 nake karanta ma na 'yan shi'a. Saboda haka ya kamata ne ko me za ka ji, ka ji daga meye mu aqidan mu. Kada abin da su malaman ku can suka gaya muku ku ɗauke shi ku hukunta mu da shi. A'a, ka hukunta mu da abin da muka yi imani da shi.
Yake cewa wayannan su ake cewa ahkam shari'a almuta'allika bil a'mal, wanda ke da alaka da ayyuka, fala yajibu fiha an-nazar wal ijtihad. Su ba dole kowa sai ya zama mujtahidi akan su ba, bal yajibu fiha, abin da ya wajaba akan su, idza lam yakun min ad-daruriyat fi ad-din wa thabita bil qat'i ka wujubi salat wa sawm wa zakat. Idan dai ba a cikin abin da ya zama kowa na iya gane shi na addini, wajabcin sallah, wajabcin azumi, wajabcin zakka, wajabcin haji, wannan su dole kowa ya fahimce su, baka bukatan kai wa kowa taqlidi akan wajabcin wa'annan. In ba irin su ba, to wajibi ne akan sauran hukunce hukunce ahad umurin salas, ka zama ɗaya cikin abubuwa uku. In ba an yi ishtahid al mukallaf wa yanzur fi adillatil ahkam, ko dai kai mukallafi ka zama kana da ilimi, kai ijtihadi, ka kalli dalilan hukunce hukunce, idza kana ahlan lidhalik, in kai ahalin yin ijtihadi ne. Wa imma an yahtat fi amalihi idza kana yas'u al-ihtiyat, ko kai ihtiyadi a ayyukanka in zaka iya, ka kai marhalan ihtiyadi. Wa imma an yuqallid al-mujtahid al-jami' lish-shara'id, ko kai wa muqallid mujtahidin da ya cika sharuɗa, ba kowa muke wa taqlidi ba sai wanda ya cika sharuɗa, bi an yakuna man yuqalliduhu aqilan, ya zama wanda zai wa taqlidi yana da hankali, adilan adali ne, sa'inan li nafsi, mai kange kansa ne daga duk wani abu da ya saba wa Allah, hafizan lidini, mai kiyaye addininsa ne, mukhalifan li hawa, mai saba wa san ransa ne, muti'an li amri maula, mai da'a wa horon ubangijinsa ne. To fa man lam yakun mujtahidan wala muhtatan, wanda bai zama mujtahidi ba, bai kai marhala ta ilimi ba da zai iya gane fatawoyin mujtahidai daban-daban ya yi ihtiyadi a tsakaninsu ba. Summa lam yuqallid al-mujtahid al-jami' li shara'id, sannan bai yi taqlidi ba mujtahidin da ya cika sharuɗa ba, fa jami' ibadati batila la tuqbal minhum. Mu a wajen mu aikin su batacce ne, ba za a karɓa ba, saboda Allah ya ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Shi ba malami ba ne, to dole ya tambaya. Kuma ka'ida ta hankali tana hukunta haka, kowa yana yin haka nan. Yau in mutum bai da lafiya, zaka samu cewa yakan je ya samu likita ne. Yau in motar mutum ta lalace, shi likitan da motar shi za ta lalace, wa yake zuwa wajen shi? Bakanike. Kowa yana takalidi akan abin da ya me ma'anar takalidi? Jahili ya koma wa masani. Shine abin da Allah ya ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Bayan da kai kake fassara shi ba ne kawai mu karɓa abu ba hujja, a'a. Lokacin da likita ya zo ya maka bayani baka da lafiya, sai ya maka bayanin cutarka kaza ne, maganin ka kaza ne, sai ka ce mishi sai ya kawo maka hujja. Kwakwalwarka za ta iya ɗaukan waɗannan hujjojin da dalilansa na ilimi da ya yi shekaru yana yi. Abin da ku yanzu kuke cewa mu kenan, kai ba mu shahidi ba ne, don haka ba a ce kai wa kowa ta kalidi ba sai mu shahidin da ya cika sharuɗa na addini na takawa da kamala. To irin wannan mushahidin lokacin da ya ce maka hukunci kaza za ka yi akan kaza, ba ka buƙatan ka tambaye shi dalili, saboda dalilin ba za ma ka gane ba. Kamar yadda ba za ka tambayi likita ba me dalilinka, me hujjarka. Wannan abin da izala ta kawo bana ta ɗaura mutane ake ta yi, ake ta kwafsawa, matsala ce, matsala ce ita ta sabbaba yau ake addini kowa ya zama maram. Irin wannan fatawar ce su Muhammad Yusuf suka yi, su Malam Jafar suka ɗaura su, a ƙarshe suka sabbaba matsalar tsaro da yau duniyar musulmi ke ciki, wanda kuna cikin waɗanda kuke fama da wannan aiki ɗin na sama al'umma tsaro. Allah ya saka muku da alheri ya kare mana ku. Saboda haka wa qad ittafaqa, dan haka fa man lam yakun mujtahidan wala mutatan, duk wanda bai mujtahidi ba, bai to in bai yi aiki da taqlidi ba, aiki shi batacce ne, ko da ya azumi ko ya yi sallah. Saboda haka wannan ita ce aqidan mu a taƙaice dangane da wannan. Ba na buƙatan in tsawaita fiye da haka nan, ina ganin wannan din ya wadatar. Saboda haka mu a makarantar Ahlul Baiti, imami na 12 lokacin da ya zo zai faku yana da gaiba, shine ya ɗaura al'ummarsa, ya yi gaiba biyu, akwai gaiba sugura, akwai gaiba kubra. A gaiba kubra lokacin da zai tafi, gaiba ta farko yana da nuwabul khasa waɗanda suke guda huɗu, waɗanda suke nuwabi, ana idadin malinta da malamai ta yanda shugabancin addini zai saura, ana A hannun malamai. Lokacin da zai faku na ƙarshe yake cewa wa amma man kana min al-fuqaha, hadisi ne da aka samu daga ɓangaren shi tauqi'i, sa'inan li nafsi, hafizan li dini, mukhalifan li hawa, muti'an li amri maula, falil awami an yuqallidu. Wanda ya kasance cikin faƙihai, wanda yake kare addininsa, yake saba son zuciyar shi, mai tsoron Allah, masanin Allah, masanin fiqihu, to waɗanda ba su kai marhala ta ijtihadi ba su mai takalidi. Ka ji dalilin yin takalidi, mu muna da hujja. Kuma takalidin nan sai wanda ba kai marhala ta ijtihadi ba. Mujtahidai wajibi ne sai aiki da ijtihadin su, bai halatta su yi takalidi ba. Amma wanda bai kai marhala ta ijtihadi ba shine muke takalidi. Amma dangane da maganar ka ta gaba, insha Allah za mu saurare ka mu ji abin da
Suna ko da hannun suna rasa rayukansu akan addini. In shi'a suna ɗaukar addini, suna girmama malamai, suna ɗaukar addini da muhimmanci. Amma menene matsala? Aka yi rashin sa'a, waɗansu daga cikin malamai ɗin shi'a suna ɗora su akan wata hanyar da kwata-kwata ba musulunci ba. Wannan shi ne takalidanci. Bari ba ku misali ɗaya. Sheikh Ibrahim Zakzaky ya faɗi wani magana akan Aliyu, akan annabi Allah. Bari mu kunna muku wannan magana, ku ji maganar Sheikh Bashir Lawan, Sheikh Ibrahim Zakzaky ba shugaba na IMN. Bari mu ji. Iya wannan magana, irin wannan magana suna da yawa, amma nan ne zuwa a iya wannan kawai ya yi ta. Sun yi ku duba Sheikh Ibrahim Zakzaky ba, wanda ana ga yana ɗaya daga cikin manyan malamai, babu wanda shine shugaban IMN, amma ku yi magana da yake fara, kuma wannan wa'azi yake yana gaya wa ɗaliban shi akan cewa banda Annabi Muhammad duk duniya babu wanda yake Ali daraja. Aliyu ya fi Annabi Ibrahim, ya fi Annabi Isa, ya fi Annabi Musa, ya fi dukkan annabawan Allah. Yanzu wannan magana da ba ƙarya Qur'ani ba ne, maganar da shi zai wannan shi ne takalidanci a takali. Kuma wannan shi ne abin da ake nufi da wuce iyaka a addini. Yanzu Sheikh Ibrahim Zakzaky idan za ka kashe shi a yau ya kawo ma aya, ai na Allah ya ce Aliyu ya fi dukkan annabawan Allah. A wani hadisi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce Aliyu ya fi dukkan annabawan Allah? Hasan annabawan Allah kuwa Qur'ani nan Annabi Musa ba Allah ya ambace shi Qur'ani sau 130. Duk Qur'ani abu wanda Allah ya ambata sau 136, wallahi ya Annabi Musa ba za a Taura ko Injila ba, a Qur'ani ba Musa sau 136, Musa Allah mai sau 136, Aliyu ya fi shi. Wannan ba kare ta ayoyin Qur'ani ba ne. Zakara ya Hakobin Zakara wa Yahya an Jundub wa Iliya an wa Isa an Jikra wa Iyas an Elisha, Allah ya ce kullu min al kullu sun da Ibrahim wa Isma'il an Prophet Ishmael wa Yasa an Elisha wa Yunus an Jona wa Luna wa Luna wa kullum faddalna ala alamin. Allah ya ce min aba'ihim from among their fathers wa zurriyyati and their brethren wa ikhwani and their progeny wa tabainahu Yusuf wa hadana wa gadi ila siratin mustaqim zalika hudallahi yahdi man yasha'u wa law ashraku la hadida anhum ma kanu ya'budun. Dukkan annabawan da Allah inda mutum shi Allah ya bar kullu guji ni da gudu da shi annabawa 18 ɗin nan kun ga Allah ce mun ɗauka su a kame da mutane, amma duk da wannan ɗaukaka su tuba wanda ke ce wai Aliyu ya fi su daraja a wurin Allah. Haba jama'a, haba jama'a, ku duba fa duk annabawan da aka turo ba Annabi Ibrahim kakab Allah ya ambaci, Allah ya umarce su yi addinin Annabi Ibrahim. Annabi Yusuf ya zauna a prison da mutane yan fursuna, yana musu wa'azi, ya gano suna bautan min duniya, suna bautan wayan da ba Allah ba. Da yake musu nasiha shine yake ce musu, yake musu ni na bi addinin iyaye da kakanni. Wa iyaye da kakanni? Yace Annabi Ibrahim. Wa tabatu millata aba'in Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub ma kana lana an nushrika billahi min shay ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن Duba ba, Annabi Yusuf da kanshi ya ce yana bin addinin iyayen shi ne suna Annabi Ibrahim. Sannan wani ya fito ya ce mana Aliyu ya fi Annabi Ibrahim. Ayi magana kuma ayi magana ka zo ka yi magana kuma zo a ce kana kafin da musulmi. To yanzu wannan maganan inda za ka yi malamin akida, wallahi ka nemo ƙwallon da yawa ka tsora wanda ya magana, sannan mutum ya magana sai na kafin da musulmi. Amma da ba wanda ya maganan nan, wallahi abin da na fara tunanin zai ce wannan anya yana da haddin Qur'ani da fassarar Qur'ani, ya san waye annaban Allah Annabi Ibrahim da yake wannan magana. Mu zo kan Annabi Musa. Waye ne Annabi Musa? A surar Azab Allah ya ce wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa bin Maryam. Ku duba ba, annaba guda biyar da Allah ya ce sun zo a surar Isra. Allah ya ce wa laqad faddalna ba'd alladhina ala ba'd. Allah ya ce wa atina Dawud da Musa annaba wa sun to su sharana kum min din ma sabiri aw wallazi awhana ilayka wa sana bi Ibrahim wa Musa wa Isa. Ku duba nan ma Allah ya kare jero su a cikin surar da yake tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ya ce minhum, a cikin annabawan nan, man kallama Allah, ya magana da Allah, wa rafa'a ba'dahum darajati wa atayna Isa ibn Maryam bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Wai magana da Allah shine Annabi Musa. Annabi Musa ya magana da Allah, ba wani mai gefe wanda yake yana cewa wai Aliyu ya Musa. Aliyu ya taɓa magana da Allah? Yanzu idan ka ce a yau baka yadda da Aliyu ba, kai musulmi ne ko kai arne ne? Shugaban IMN Sheikh Ibrahim zai yi ka amsa wannan tambayar. Ka ce Aliyu ya fi Ibrahim ya fi Musa, to a yau in mutum bai da Annabi Musa ba, shi arne ne, ya bar musulunci ko kai sallah Allah ba. Amma idan ka ce a yau baka yadda da Aliyu ba, kana musulunci ko ba ka ka amsa wannan tambayar. Wannan kawai zai nuna maka duk maganganun da ka faɗa baka gina su akan ilimi ba. Ya Allah ce Annabi Musa mukhlisi ne, Aliyu mukhlisi ne? Allah ce Annabi Isra'il sadiq alwadi, Aliyu sadiq alwadi ne? Ya kasance inda a wurin Ubangiji shi marajiya shi yarjejje ne a wurin Allah. Akwai aya ko hadisin da ya nuna Aliyu yarjejje ne? Wannan aya ne Allah ce Annabi Isra'il yarjejje ne a wurin Allah, amma zuzuke ce Aliyu ya ce Annabi Isma'il. Mutum ya yi magana kuma ce kana kafin da musulmi. Wallahi kamar yadda nake ga muku, babban abin da yake damu in shi shine a cikin suna jin malamin su akan fata. Su shi ko za ka je sai sai kawo maka aya ko hadisi inda Allah ya ce Aliyu ya fi dukkan annabawan Allah. To wannan abun wallahi tallahi duk wanda ya zo zai ya kawo wannan abun ya faru shi a gobe kiyama. Shawarar da zan ba kuna sauraron karatu suka irin su Musa Asadu.
To, Malam Adamu, mun ji ƙoƙarinka da zaƙewanka akan abubuwa har zuwa yanzu dai ka kwafsa, kana magana ne bisa rashin sani. Malam Ibrahim Zakzaky da gaske ne ya yi faɗa, shi yasa muke cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam da kansa yake cewa nahnu ma'ashiral anbiya umirna an nukhatiba an-nas ala qadri uqulihim. Mu taron annabawa an hore mu mai magana da mutane gwargwadon hankulansu. Amma wannan wani magana ne babba cewa Imam Ali ya fi dukkan annabawa, ya fi mala'iku, ya fi sauransu. Manzon Allah ne kaɗai yake gaba da Imam Ali. Tambaya a nan, da manzon Allah da wa'annan annabawan da dukkan halittun Allah, wa ke gaba da wani? Ina son ka an samu wannan. Ina jin duk musulmin da yake jin cewa akwai wata halitta da take gaba da manzon Allah ya kuskure, kuma yana da matsala a addininsa. Manzon Allah yana gaba da kowa. So kai ka karanta da ayan nan, yau bari mu koma tafsirin wannan aya din da ka faɗe ta a baya a gurguje, inda Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Ali Imran ayata 61. Wannan littafin da ke hannuna shi ake cewa as-sawa'iqul muhriqa fi radd ala ahli al-bid'i wa zandiqa. Muna da saɓani da Malam Ibrahim Zakzaky ba akan shi an ci ba ne, akan usulubin shi da usulubin da awarsa da inda muka yi bayani a duk abubuwa a baya. Amma akan shi an ci duk abin da ya faɗa wanda ba mu da matsala a aƙidan mu a shi'ance, to matuƙar ba kawai shi ba, da shi da mabiyansa mun haɗu a shi'a, mun haɗu akan cewa mu a wajenmu a makarantar Ahlul Baiti a cikin halittan Allah in ban da manzon Allah ba wanda ya fi wa'annan aziman ɗin, wa'annan 12 da ainihin Allah subhanahu wata'ala. Hatta Ibn Taymiyyah na kawo maka wannan Minhajus Sunna gashi a hannuna, wannan littafin da kaji Sunan shi Minhaj Sunnati Nabawiyya fi naqdi kalami Shi'a wal Qadariyya, juz'i na 8, shafi na 128. Shi da kanshi yake cewa bayan ya kawo imamai 12 ya fassara su da abin da ya fassara, ya ce wa ha'ula isna ashar khalifa humul mazkuruna fi Taurat, su aka ambata a Taura, haisu qala fi sha'ani fi busharati bi Isma'il. An faɗa a lokacin da ake bushara wa Annabi Isma'il, aka ce mishi wa sayalidu isna ashara aziman, zai haifi manya-manya. Me ake nufi da azima? Waɗanda suka fi abin da ɗan uwansa ƙaninsa zai haifa, Annabi Ishaq. Shi yasa a baya maka wannan mukaddima ɗin, saboda Annabi Ismail shine Allah ya jaraba da wannan jarabawa ɗin. A lokacin ba a haifi Annabi Ishaq ba, da shi ne Allah ya ɗaga wannan wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'id min al-bait wa Ismail, da shi da Annabi Ismail ne. Aikin haji gaba ɗaya tunawa da abubuwan da ya faru tsakanin shi da Nana Hajara ne. Dukkan annabawa ba wanda bai yi ɗawafi ba, ba wanda bai yi wannan sa'ayin da mahaifiyarsa ta dinga yi ba tsakanin Safa da Marwa, saboda girmama aikin da mahaifiyarsa Nana Hajara ta yi wajen nema mai ruwa. Inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima. Duk suna yin wannan saboda ne, saboda Allah ya san abin da Allah ya kimsa. Kuma na gaya maka Imamul Hujja ijma'i ne kan cewa shine shugaban Annabi Isa. Wa kaifa bikum idza nazala Isa wa imamukum ma'akum, Sahih Buhari. Ya za ku kasance in Annabi Isa ya sauko kuma imamun ku shugaban ku yana tare da ku? Allah ya sanya dan Annabi Ishaq, wanda shine ulul azm na ƙarshe kafin Annabi, ya zama a ƙarƙashin ɗan Annabi Ismail, shi zai shugabanci duniya a ƙarshe. Imamul Hujja Imam Mahdi bai kai Imam Ali ba a wajenmu. A wajenmu daga manzon Allah sai Imam Ali. Manzon Allah yake cewa ya Ali, la ya'rifu Allah illa ana wa ant, wa la ya'rifuni illa Allah wa ant, wa la ya'rifuka illa Allah wa ana. Ya Ali, ba wani a cikin halittan Allah da ya san Allah sani na hakika sai ni da kai. Ba wani wanda ya san ka sani na hakika, ba wanda ya san Allah sani na hakika sai ni da kai, ba wani wanda ya san ni sani na hakika sai Allah da kai, ba wani wanda ya san ni ya san ka sani na hakika sai ni da sai Allah da ni. Ya ce za ka haifi manya, saboda haka waɗannan manya ne. Me wannan ayar take nufi ta cikin wannan ayar da ka karanta ta? Bari ka ji abin da Allah ya ce, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Anan Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya maida Imam Ali nafsin annabi ne. Annabi Allah ta'ala ya ce ka ce duk wanda ya jayayya da kai a cikin wannan abun, mun tafsirin shi a baya, ka ce ku zo mu kirayi ‘ya'yayenmu, sai bai zo da nashi ‘ya'yan bai zo da ‘ya'yan Imam Ali. Har Abubakar Gona kawo ma ijma'in malaman tafsiri, saboda ya nuna maka Ali da shi abu ɗaya ne. Ta'alau na da abna'ana, sai zo da Hassan da Husaini, ‘ya'yan shi ne ko ‘ya'yan Imam Ali? ‘Ya'yan Imam Ali ne. Wani sa'ana sai zo da matar Imam Ali Fatima ta Zahra, bai zo da matar shi ko ɗaya ba, da ijma'in malaman tafsiri, saboda ya gaya maka Imam Ali nafsin shi ne, yana masala shi photocopy manzon Allah ne, illa annahu la nabiyya ba'di. Wa anfusana, maimakon ya zo shi kadai sai ya zo da Imam Ali. Imam Ali bai zo a matsayin ɗa ba, bai zo a matsayin mata ba, to a matsayin ne ya zo? A matsayin nafsin annabi da ijma'in dukka.
Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce kada wani ya ɗauki kansa ya shiga gaban annabi, kuma kai ya ɗauki kansa ya shiga gaban nafsin annabi, shine Imamu Ali. Za mu ga wannan ɗin. Ga abin da ya kawo Ibn Hajar a Sawa'iqul Muhriqa shafi na 194, yake cewa qala fil Kashaf Zamakhshari: la dalila aqwa min hadha ala fadl ashabil kisa. Yace babu wani dalili mafifici da ya fi wannan akan falalar ashabul kisa, da yake nuna fifikonsu akan dukkan halitta. In banda annabi ba wanda ya fi su, babu. Wa hum Aliyun wa Fatima wal Hasanan, su ne Ali da Fatima da Hassan da Hussein. Li'annaha, saboda yadda lamarin yake, lamma nazalat da'ahum sallallahu alaihi wa alihi fahtadana al-Husayn wa akhadha bi yadi Ali bi yadi al-Hasan. Yace saboda lokacin da annabi ya kiraye su, sai rungume Husaini, fahtadana al-Husayn, ya rungo Imam Husaini, wa akhadha bi yadi al-Hasan, ya riƙe hannun Imam Hassan, wa mashat Fatimatu khalfa, Fatimatu Zahra ta taho a bayan manzon Allah, wa Aliyin khalfahuma, Imam Ali yana bayan su. Fa'ulim, aka san annahumul muradu min al-aya, su ake nufi da ayar. Wa anna aulada Fatima wa zuriyatihi yusammuna abna'ahu, cewa ‘'ya'yan Fatima da zuri'an Fatima ana kiransu ‘'ya'yan manzo. Wa yunsabuna ilaihi nasba sahiha nafi'a fi dunya wal akhirah, ana jingina su da nisba ingantacciya a duniya da lahira. Wa akhraj ad-Daraqutni anna Aliyan yawm shura, Daraqutni ya fitar cewa Imam Ali a lokacin da ake kwamitin shura na zaɓen halifa na uku Usman bin Affan, ihtajja ala ahliha, Imam Ali ya kafa hujja ga ma'abotan wannan kwamitin sauran mutum biyar. Faqala lahum: anshidukumullah, hal fikum ahadun, ina gama ku da Allah, shin a cikin ku akwai wani aqrabu ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi fi rahmi minni, wanda ya fi kusa da manzon Allah a ainihin dangantaka kamar ni? Wa man ja'alahu nafsahu, wanda annabi ya sanya shi a matsayin kansa, a matsayin kansa, wa abna'ahu abna'ahu, ya sanya ‘'ya'yansa su ne ‘'ya'yansa, ya mai da shi fotokofinsa, wa nisa'ahu nisa'ahu, ya mai da matansa matarsa a matsayin fotokofin shi ne. Faƙalu Allahumma la, suka ce mun rantse da Allah babu wannan din. Wa akhraj at-Tabarani anna Allah azza wa jal ja'ala zurriyata kulli nabiyyin fi sulbih. Tabarani ya fitar cewa Allah mai girma da buwaya ya sanya zuri'a kowane annabi a tsatsansa. Wa inna Allah ta'ala ja'ala zurriyati fi sulbi Ali bin Abi Talib, amma Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi sai sanya zuri'ata a tsatsan Ali dan Abu Talib. Ne Allah ta'ala ya yi wa Imam Ali irin wannan da har yau ka ɗauki wannan ɗin da yake ku yawo da kaulasan ka dai ki sai ka ci gaba da zama masu kafirta musulmi, kuma kana daji da makami. Wannan koyan na izala da suka ɗaura ka akai, ka ji tsoron Allah ka bar shi. Duk mutumin da yake da wani mabna da dalili akan wata aƙida da ya gina akai, baka da haƙƙin ka yaƙe shi akan ta. Fifita Imam Ali akan dukkan annabawa da mala'ikun Allah ba Sheikh Ibrahim Zakzaky ke fara ba. Na sha kawo wannan ɗin. Za ka samu cewa na sha faɗin wannan, zan maimaita a cikin littafin Shehu Ahmad Tijjani ya faɗi wannan shekara ɗaruruwa. Irshadat Rabbaniya bil Futuhat al Ilahiyya li Sayyidi Abil Abbas Ahmad Tijani ala matn al Hamziya li Abi Abdullah al Busiri. Ga abin da yake kawowa. Wani aqida ba ta yan shi'a kawai ba ne, 'yan Tijjaniya malaman su sun tafi akai. A shafi na 121 lokacin da yake sharhin waƙewa manzan Allah, muna cikin maulidin manzan Allah, tayammunan ma zan karanta wannan saboda muna cikin watan haihuwar ma'aiki.
Wa bi rayhanatayn tibuhuma mink allazi awda'atuhuma az-zahra'u kunta tu'wihima ilayka kama wat min al-khat nuqtatayha al-ya'u. Yake cewa bi rayhanatayn, da wannan furannin guda biyu, ɗibuhuma mink, wanda asalin ƙanshin su daga gare ka ne ya Rasulullah. Allazi auda'atuhum az-zahra'u, wanda Fatima ta Zahra ce ta haifo su. To sharhin wannan baitin bari ka ji maganganun da Shehu Ahmad Tijani ke. Sun maƙala ya ce Malam Abu Abdullahi Busiri ya ce wa zaharat karamatun bi wujudin raihanatayn, wasu karamomi fa sun bayyana da samuwar raihanatayn, wa huma al-Hasan wal Husayn radiyallahu anhuma. Yace wa'annan raihanatayn sune Hasan da Husaini. Yushiru ila qawlihi sallallahu alaihi wa alihi, ishara yake zuwa ga faɗin manzo huma raihanatayn min ad-dunya, cewa Hasan da Husaini farannina ne daga duniya. War raihan ma'lum, yace raihan abu ne sananne, wa hiya al-azharu allati laha rawaihu zakiyatun atariya, sune annan furannin masu kanshi mai daɗi. Qala, yace sai mala yace tibuhuma mink, kanshin su daga gare ka ne ya Rasulullah. Yani hadhihi ra'iha al-atariya, abinda yake nufi wannan kanshin mai daɗi, allati tushammu minhuma, wanda ake ji daga gare su, da Hassan da Husaini sun wuce sai a ji suna kanshi. Innama hiya minka bizat la bi shughul, daga gare ka ne ya ma'aikin Allah, ba wani abu aka sa ba. Yushiru, yace to wannan magana ma wata babban magana yake ishara bi haza da wannan, ila qaulihi sallallahu alaihi wa ali, zuwa ga faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa ali, kuntu Ali. Malam ka ji makamin Imam Ali da yawa haka ke ganin za a kafirta mutane dan an ce sun fi sauran annabawa. Su Allah ya aiko maka sauran annabawa, su sun yi bishara da annabi ne. Da abin da yake takalmin annabi ya fi kowa, kamar yadda na ji wani mawaki yana faɗi fadar bege, takalminka ya fi kowa. Rashin kimanta annabi ne da rashin sanin daraja annabi. Han ana maganan wani ka ce an kawo annabi kaza so kaza a alkur'ani, yawan ambatan mutum a qur'ani, to annabi so huɗu kawai aka faɗe shi. Wannan na nufi annabi Musa ya fi shi? Ba aiko maka annaba wanda suka gabata ba, an samu mu yi imani da su ne malam. Amma saƙon annabi da saƙon Allah zai wanzu ne a cikin tsatson manzon Allah ta hanyar wa'annan shugabannin, amma kai baka ganin kiman su, har kana ganin dan baka yi imani da su ba, to wallahi sai ka je lahira zaka samu matsala. Kan kai imani da Imam Ali ka gani, zaka je lahira zaka gami da Allah a can. Ka ce har wai dan baka yi imani da shi ba wata matsala ne? Ka dinga jera maganganu masu girma kana cewa Imam Ali Allah ya faɗi magana ya ce mukhlisi ne, ya ce kaza, ya ce kai. Wallahi ina maka nasiha a matsayina na musulmi dan uwanka, kakka yadda da irin abubuwan da nawasi makiya ahal baiti suke ɗaura ku akai. Wallahi zaka samu matsala a kabarinka. Ga ku da bindiga a daji kuna fuskantar mutuwa, ko da yaushe barazanar mutuwa tana tare da ku fiye da kowa. Wallahi ka yi research, ka koma hankalinka, ka koma zuwa ga dalilai. Yake cewa yushiru bi hadha ila qawli sallallahu alaihi wa ali, yana fa wata ishara ne zuwa ga faɗin annabi. Shehu Ahmad Tijani yake faɗi, ba littafin shi'a bane. Kuntu Ali, ni na kasance ni da Ali nuraini bayna yaday Allah ta'ala, mu ne hasken farko da Allah ta'ala ya halitta a gaba ga Allah ta'ala. Sun ma'audana fi sulbi Adam, bayan Allah ya halicce mu ne ya halicci komai kuma ya sanya mu a tsatson annabi Adam. Falam yazal yanquluna min sulbin ila sulbi Abdul Muttalib, Allah bai gushe ba yana nakalto mu daga tsatson annabawa, tsatson salihai, tsatson Abdul Muttalib, haske na da hasken Imam Ali. Fa kharajtu fi Abdullah, sai ni na fita tsatson Abdullahi, wa kharaja fi Abi Talib, shi kuma Imam Ali ya fita a tsatson Abu Talib. Summa ijtama'a nuruna fil Hasan wal Husayn, sannan hasken namu ya ƙara haɗewa a Hassan da Husaini. Fa huma nurani min nuri rabbil alamin, Hassan da Husaini haske biyu ne daga hasken Ubangiji talikai. Liza Yace lihaza, don haka ne iktasaba minhu tibu zati, suka samo kanshi a asalin halittarsa, asalin zatinsu daga manzon Allah. Bi ma'ana, da ma'ana annahuma juz'ani min zatihi, Hassan da Husaini wani ɓangare ne, wani juz'i ne daga zatin annabi. Kai kana son ka dan an fifita juz'i daga zatin annabi daga sauran annabawa saboda kiman annabi ne a wajen ku kaɗan. Da kun san daraja annabi ba za ka kwatanta waɗanda suke juz'ai daga zatin annabi da kowa daga cikin annabawan Allah ba. Laisa ka gairihima min bani Hashim, ya ce ba daidai suke da wani su ba daga Banu Hashim, wala min Quraish, ko wani daga cikin Quraishawa ba. Hatta huki an Malik, ya ce kai har Imamu Maliki ma an hakaito daga reshi radiyallahu anhu, qala, Allah ya daɗe shi yake cewa amma ana fala ufaddilu ahadan ala bid'atihi, ni kam wallahi ba zan fifita wani akan tsokan manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi. Yushiru, ya ce to a nan Imamu Maliki wata ishara yake ila majtama'at alaihi al-umma, akan abin da al'ummar sunna suka tafi akai, suka yi ijma'i, idan babu mu yan shi'a a cikin wannan ijma'i. Min tafdili Abi Bakr ala Fatima, su sukan fifita sayyidina Abubakar akan Fatima ne radiyallahu anha. Akhbara an nafsi, amma tun lokacin Imam Maliki ya ba da labari kan kansa annahu la yaqulu bi dhalik wa sakat, ya ce shi bai yadda da wannan ba, baya faɗin haka, ya shiru. Sun makala, ya ce mala ya ci gaba da bayanin wa zaharat karamatuk bima azharta fil Hasan wal Husayn, ya ce ya Rasulullah, karamarka ta bayyana da abin da ka bayyana a Hassan da Husaini. Yace wa humal muradani bir raihanatayn allazaini awda'atuhum az-zahra'u, su ake nufi da waɗannan furannin biyu da Fatima ta Zahra ta haifo su. Fa innahuma kharaja min batniha radiyallahu anha wa anhuma, saboda ai sun bayyana ne, sun fito ne daga cikin su, cikin Fatima, Allah ya da ita ya yarda da su. Wa zahara takhsisuhu laha sallallahu alaihi wa ali, kuma ya bayyana keɓance wadda manzon Allah ya yi musu hina anzalallahu alaihi, lokacin da Allah ya saukar masa da innama yuridu Allah li yuzhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira, wanda muka yi bayanin su lokacin da Allah ya saukar mai da wannan aya. Fa hunaka sallallahu alaihi wa alihi jama'a Fatimata wa Aliyan wal Hasan wal Husayn, nan take manzon Allah ya tattaro Fatima da Ali da Hassan da Hussein, wa huwa ma'ahum sallallahu alaihi wa ali, shi kuma yana tare da su. Washtamalat alaihim kisa'an wahid, sai lulluɓe su da mayafi ɗaya, wa huwa ma'ahum, shi kuma yana ciki tare da su sallallahu alaihi wa alihi wasallam fil kisa'i, a cikin wannan mayafin. Fa qala sallallahu alaihi wa alihi na izin, a lokacin manzon Allah ya ce Allahumma, ya Allah, ha'ula'i ahli baiti, waɗannan kam su ne iyalan gidana, fabahirhum tathira, Allah ka tsarkake su tsarkakewa. Yace fa khassahum bi zalika duna ahli albayt kullihim, maza Allah ya keɓe su da wannan ba tare da ya haɗa duk mutanen gidan ba, bai haɗa sauran iyalansa ba. Mun gani su Ummu Salma da ta nemi ta shiga cewa a'a ki fita ba ki a ciki, amma kina kan alheri. To lokacin da Shehu Ahmad Tijani ya zo nan gurin sai ya ce wayu ayyidu ma qala Malik, zai faɗi ra'ayinsa kan goyon bayan Imam Maliki ko rashin goyon bayansa. Lokacin da ya ce shi bai yarda da fifita Sayyidina Abubakar akan Fatima ta Zahra ba, sai ce wayu ayyidu ma qala Malik, abin da ke karfafan abin da Imam Malik ya faɗa bi adami tafdili Abi Bakrin ala Fatima, kan cewa Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu bai fi Fatima ta Zahra falala ba, annahu sallallahu alaihi wa alihi dakhala alaiha yawman, cewa manzon Allah ya shiga wajen Fatima wata rana, yani ala Fatima, ina nufin ya shiga wajen Fatima, fa wajada al-Hasana wal Husaina bayna yadayha, ya samu Hassan da Husaina a gaba ga Fatima, wa Aliyan hunaka na'iman nahiya, ga Ali can yana bacci a gefe. Fa qala sallallahu alaihi wa alihi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa ya ce innaki hazain, ke da wayannan guda biyun, wa zalikan na'im, da wancan mai baccin mai, Fi darajatin wahidatin fil janna, kuna tare da ni a daraja ɗaya a aljanna. Sai Shehu Ahmad Tijjani ce walam yakun haza li ahadin, ku sani fa ba wani wanda zai samu wannan mukamin na zama daraja ɗaya a aljanna da manzon Allah, minan nabiyina wal mursalin, daga annabawa da manzanni. Shin Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, ulul azam, duk sauran annabawa ba sa ciki? Ya ce walam yakun haza li ahadin, ba wani wanda zai zama a daraja ɗaya a aljanna tare da manzon Allah, minan nabiyina wal mursalin, daga annabawa da manzanni, fadlan an ghairihim, balantana kuma wani su. Saboda haka kai ka iya riƙe aqidarka na su Imamu Ali ba su da kima, ba su da daraja, ba su da kaza, wannan ra'ayinka ne. Amma ina son ka koma makaranta ka gane cewa Ahlul Baiti sun wuce duk yanda kake tsammani. Malam, bari in kawo ma wasu 'yan ruwaya. Wannan littafin da ke hannuna shi ake cewa Kanzul Ummal fi Sunan al-Aqwal wal Af'al lil Allama Alauddin al-Muttaqi bin Hisam ad-Din al-Hindi, juz'i na 13, hadisi na 36,378. Yake cewa ya koro isnadi zuwa ga Sa'idul Jauhari, yake cewa haddasani Amirul Mu'minin al-Ma'mun, Ma'amun Rashid dan Haruna Rashid, shi ya kawo wannan ruwaya din, shi ya kashe ɗaya daga cikin imaman Ahlul, Imam Musa al-Kazim, abai Imam Rida, cikin imaman Ahlul. Saboda haka ba dan Shi'a bane, yana cikin shugabannin daular Abbasiyawa. Yake cewa wannan hadisin silsila ne ta Banu Hashim, ta jikokin Abbas. Yake cewa haddasani Amirul Mu'minin al-Ma'mun, haddasani Rashid, haddasani al-Mahdi, haddasani al-Mansur, wa haddasani abi, haddasani Abdullahi bin Abbas. Ya koro silsilan iyayensu har zuwa Abdullahi bin Abbas. Kala, yake cewa sami'tu Umar bin al-Khattab yaqulu, ya ji Umar dan Khattab yana cewa kaffu an zikir Ali ibn Abi Talib, ku kame daga ambato mummuna kan Imam Ali bin Abi Talib. Saboda me? Faqad ra'aytu min Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi fihi khisalan, yace wallahi naga daga manzon Allah dangane da Ali wasu abubuwa da yake banta da su, li an takuna li wahidatun minhun, ya zama ina da ɗaya daga cikin wa'annan, in ji wa? In ji Sayyidina Umar, fi alil Khattab, ya zama iyalaina na samu wannan, ahabba ilayya mimma tala'at alaihi shams, ya fi min daga duk abin da rana ke haskawa dukkan duniyoyi. Yace kuntu ana wa Abu Bakr wa Abu Ubaida fi nafarin, wayannan da suka kafa gwamnati suka yi ku a Sakifa cikin Qurayshawa. Yace na kasance ni da Abubakar da Abu Ubaida a cikin jama'a, fi nafarin min ashabi Rasulillah, a cikin gungun mutanen cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wa ali. Fantahaitu ila babi Ummi Salama, sai muka isa zuwa ƙofar ɗakin Ummu Salama, wa Aliyun qa'imun alal bab, muka samu Imam Ali shine mai gadin ɗakin, yana ƙofar gidan a tsaye. Fa qulna aradna Rasulullah sallallahu alaihi wa ali, muka ce manzon Allah muke nema. Fa qala yakhruju ilaikum, ku jira zai fito zuwa gare ku. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa ali, sai manzon Allah ya fito. Fasurna ilaihi, sai muka bi manzon Allah. Fattaka ala Ali ibn Abi Talib, manzon Allah yana son Imam Ali, sai jingina a jikin Imam Ali. Summa daraba biyadihi mankibe, sannan manzon Allah ya dan bugi kafadar Imam Ali da hannunsa masu albarka. Summa qal, sannan ya ce innaka mukhasamun, kai ɗin nan za a yi shari'a da kai a kotun Allah, to khasamu, kai za ka yi galaba in an je lahira. Wa anta awwalul mu'minina imana, a gaban duk wayannan inji shaidan Sayyidina Umar, kai ne farkon mu'minai a imani.
Wa alamuhum bi ayyamillah, kafi kowa daga cikin mu'minai sanin ranakun Allah. Wa awfahum bi ahdi, kafi kowa cika alkawarin Allah. Wa aqsamahum bis sawiyya, kafi kowa raba daidai a tsakanin bayan Allah. Wa arfa'ahum bir ra'iyya, kafi kowa tausasawa bayan Allah. Wa azamuhum raziya, amma kuma kafi kowa girman masifa. Raziyat yawmul khamis. Wa anta adidi, kai ne damtsena, mataimakina, wa ghasili, kai za ka yi mawanka na mutu, wa dafini, kai ne za ka binne ni, wal mutaqaddimu ila kulli shadid wa kariha, kai ne za ka fuskanci kowane tsanani dan kare addinin nan. Walan tarji ba'di kafira, kuma ba za ka taba komawa kafiri bayana ba. Sun maƙala bin Abbas min nafsi wa anta, kafin ya zo nan, wa anta taqdimuni biliwa'il hamd, kai ne zaka shiga gabana kullum, musamman yan salafiya sun fi mu yan shi'a, duk kiran sallah za ga wannan sunnan suna yin tafe da kowa. Allahumma rabbi hadhihi ad-da'wati at-tamma wa salati al-qa'ima ati Muhammadin al-wasilata wal fadila wad darajati ar-rafi'a allati wa'adtaha min, cewa ya Allah ka ba annabi Muhammad wannan wasila ɗin da fadila da wata babbar daraja wanda kai mai alƙawari. Wacce ce fadila da rabi'a? Dukkan littattafan musulmi sun rawaito wannan, na tabbata ka sha jin wannan, cewa ranan alkiyama, ranan da za a yi yawmul mahshar, dukkan mala'iku za a zauna a wajen hisabi ta yadda gumi yana keto bayan Allah, kowa na jira kan a yi hukunci za a kasa. Al'umma za su ce mu je wajen annabi Adam, shine Abul Bashar. Annabi Adam ya ce ya ci wushiya. A je wajen annabi Nuhu, annabi Nuhu ya ce ya yi addu'a an halaka duniya. A je wajen annabi Ibrahim, annabi Ibrahim ya ce bayan shi ya kashe, shi ya soke gumaka, kuma ya ce shi ne yana da wannan matsala. Aje wajen annabi Musa ya faɗi nashi, annabi Isa ya faɗa, sai gaba ɗaya al'umma su zo wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi, sai ya ce ana laha, ana laha, ana laha, wannan shafa'atul uzma ni ne. Ya je raka'a biyu a gaban annabi, a gaban Allah subhanahu wata'ala jalla wa ala, ya roƙi ceto. To wannan shi ake cewa maqamal hamd, shine babban mukami da annabi zai je. Ya ce to waye yake riƙe da wannan tutar a wajen mukamil hamd din? Sayyidina Umar yake faɗin wannan, ya ce manzon Allah yake cewa wa anta tataqaddamuni bilwa'il hamd, kai ne zaka shiga gaba da wannan tutan na hamd, saboda duk kowa zai gode annabi. Wata zudu anin hauri, kuma kana kora munafukai daga tafkina. Sun makala Ibn Abbas an nafsi, bayan an kawo wannan, Ibn Abbas sai karo wata ruwayar ba daga Sayyidina Umar ba, daga ɓangaren sa, yake cewa walaqad faza Aliyun bi sihiri Rasulillah sallallahu alaihi wa ali. Imam Ali ya rabauta da kasantuwan shi sirkin manzo, wa bastatun fil ashira, da faɗi a cikin dangi, ya fi kowa ƙarfi, wa bazalan lil ma'un, shi fi kowa taimako, wa ilman bit tanzil, ya fi kowa sanin alqur'ani, wa fiqhan lit ta'wil, ya fi kowa sanin tawili. Wannan shine Imam Ali. Bari kawo maka wata ruwayan kafin in yi fassara mu cike bahasi. Wannan littafin dai har wala yau shine dai littafin da muka saba din, as-sawa'iqul muhriqa fi raddi ala ahli al-bid'i wa zandika, a shafi na 216 ga abin da yake cewa akhrajat Tabarani. Tabarani ya fitar da wannan hadisi din. A cikin hadisin da ya koro ya Ali ma'aka yawmal qiyama asa min usil janna, cewa ya kai Ali, A ranar alkiyama kai ke da sanda daga cikin sandunan aljanna, tazudu bihal munafiqina anil hawd, kai zaka kore munafikai daga sha daga tafki. Wa Ahmad bin Hanbal shi ma ya fitar a cikin musnadin shi, yake cewa utitu fi aliyin khamsan, daga manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa Allah ya yi mini kyauta a cikin Ali da abubuwa guda biyar. Ya kawo wasu daga ciki, su ne mahallin shahid. Ya kawo na ɗaya cewa amma saniya, amma na biyu daga cikin abin da Allah ya bani a cikin Ali, faliwa ilhamd, ya ce tutar nan ta hamdu, wannan makamul Mahmud ɗin da muke addu'a kullum bayan kiran sallah da manzon Allah zai zama, ya ce biyadihi, wannan tutar tana hannun Imam Ali. Adam wa man waladahu tatahu, tun daga annabi Adam da dukkan 'ya'yan annabi Adam suna ƙarƙashin wannan tutar. Waye ke jin wannan tutar? Imam Ali. Su annabi Ibrahim da sauran annabawa, shin suna cikin 'ya'yan annabi Adam ko ba sa ciki? Malam, suna ciki. Don haka a nan gurin bari in gaya maka wani abu babba da Allah subhanahu wata'ala yake magana a suratul Tauba aya ta 120, yake magana dangane da nafsin annabi, yake cewa ma kana li ahli Madinati wa man hawlahum min al-a'rabi an yatakhallafu an rasulillah wala yarghabu bi anfusihim an nafsihi. Ma kana li ahli al-madina, bai kamata ba, bai dace ba da mutanen da ke raye a Madina, wannan ya ƙunshi muhajirai da ansaru, wa man haulahum min al-a'rab, da sauran waɗanda ke kewaye da Madina da Larabawa, an yi takhallafu a rasulillah, su ban annabi, su ban horon annabi, kar su kuskura su yaka wannan hukunci. To annabi kawai ya ce wala ya rigabu bi anfusihim, kada su nemi wani abu su ƙi sadaukar da kansu daga barin annabi ba, da kuma an nafsihi, daga nafsin annabi. Wala ya rigabu bi anfusihim an nafsihi, kar su nemi wani abu su bar annabi, haka nan kar su bar nafsin annabi. Bari yi maka bahasin nan dalla dalla saboda yana da buƙatan bahasi na ilimi na ƙa'ida ta nahau. Wannan bahasin wani malami babba daga cikin manya-manyan malaman tafsirin duniyan Ahlus Sunna, mutumin Baghdad, Ruhul Ma'ani sunan littafin shi, babban mujalladi 20 ya rubuta Alusi. Wata rana ya ziyarci Najaf, sai ya gana da wani daga cikin maraji na Shi'a wanda ake ce mishi Sheikh Kashiful Ghita. A lokacin wannan ziyara din sai ya halarci darasin wannan babban malami Allama Sheikh Kashiful Ghita. Ana cikin karatu, shi wancan Ahlus Sunna ne, sai Alusi ya yanke Kashiful Ghita, ya ce ya Maulana Sheikh, ya ce mishi, yana tambaya, ya ce ya kai maulanmu Sheikh, law sallamna wa amanna bi wujudi amrin ilahi bi ittiba'i amirul mu'minin Ali, da mun yi imani da cewa akwai horo daga Allah cewa lallai wajibi abu Imam Ali, walakin la yujad nahyun an tarki ittiba'ihi ila ghairihi, sai dai mu ce ba mu samu wani hani cewa ka a bar Imam Ali abu waninsa ba. Shi Ahlus Sunna ne, yana so ya samu hujja dan me yan Shi'a suke cewa bai halatta a bi wani ba, dole sai Imam Ali, matuƙar Imam Ali na nan. Fa ajaba Sheikh Kashif al-Ghita fauran wa biduni tarayyus, nan take Sheikh Kashif al-Ghita ya bashi ansa ba tare da dinkiri ba. Nahnu fahimna an-nahyu an ittiba'i ghairi Ali ibn Abi Talib an qawlihi ta'ala fi surati at-Tauba. Yace mun fahimci wannan ne cewa bai halatta a saba bin Imam Ali ba daga faɗin Allah ta'ala a suratul Tauba aya ta 120, ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rab, bai kamata ba, bai dace ba daga mutanen Madina da wanda ke kewa da Madina daga Larabawa an yi takhallafu an rasulillah, su bar annabi su kibin shi ba, wala yarghabu bi anfusihim an nafsi, Aka hana su a kul, suka ƙibin shi su kiyaye kansa daga nafsin annabi ba. To waye nafsin annabin? Sun ma'ardafa Sheikh Kashiful Gita qa'ila, sai Sheikh Kashiful Gita ya ƙara da cewa wa min al-ma'lum fi lughati al-arabiyya, sananne ne a yaren Larabci, annahu idza zukira al-ismu zahir lishay, idan aka ambaci ismu zahir na wani abu, nan Rasulullah shine ismu zahir. Fa idza arada al-mutakallimu an yurji'a ila dhikri zalika shay, sai mai magana yana son ya komar da damiri zuwa ga ambaton wannan abun na ismu zahir, ya ati bi damir wa laysa nafsul ism, zai zo da damiri ne, ba zai maimaita sunan ba, wala wasfuhu, ba zai maimaita sifarsa ba. Wa qad zakkarat al-ayatu sharifa Rasulullah, kuma za mu ga wannan ayan ta ce ma kan an yatakhallafu an rasulillah, ta ambaci manzon Allah wannan aya din. Summa aqabat wala yarghabu bi anfusihim an nafsi, sannan sai ta biyo baya wala yarghabu bi anfusihim an nafsi, kasu nemi hana kawo kansu daga biyayya daga nafsin annabi. Walau arada Allah azza wa jalla ruju' al-kalam ila rasulillah, kamar yadda sauran jahilan masu tafsiri wasu su suke faɗi, yace da a ce Allah yana son maganar ta koma zuwa ga annabi ake nufi anan, wala yargabu bi anfusihim anhu za a ce, ba za a ce an nafsihi ba, za a ce anhu inda annabi ake nufi. Falimaza qala an nafsihi, to me yasa a nan gurin Allah subhanahu wataala ya ce wala yarghabu bi anfusihim an nafsi, ba a ce anhu ba, dan ya koma zuwa ga annabi? Ya tambayi Alusi, fatahayyara Shaykh al-Alusi wa hinaizin talba min al-Shaykh Kashif al-Ghita an yatafaddal bi tawdih ma'ana an nafsi. Nan take Allama Alusi ya ruɗe, da yake malaman da na Ahlus Sunna wajen shekara 200 da suka wuce na kai wannan, ba su da girman kai. Sai ya ce Sheikh kuma Ahlus Sunna, wannan marja'i daga cikin maraji'in Shi'a, ya ce da Allah a bani an san wannan ɗin. Nan take fil ayatul mushar fa ajaba Sheikh Kashif al-Ghita an nafsi ya'ni amir al-mu'minin Aliyan, abinda ake nufi da nafsi Imam Ali. Wa fi zalika nahyun, kenan anan akwai hani an taqdimu ayyi muslim nafsahu ala amir al-mu'minin, wala yargabu bi anfusihim an nafsi, kasu fifita kawo kansu ko su shiga gaban annabi. Yace nan an hana kowane muslim. فقال الآلوسي من أين استفدت ذلك؟ Alusi ya tambaya ce to a ina ka fahimci Ali ake nufi da wannan? Ajaba Shek min ayatul mubahala, yace na fahimce shi ne daga ayatul mubahala, shine tafsirin Qur'ani da Qur'ani, lokacin da Allah subhanahu wataala ya ce faman hajaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. Lokacin da aka ce wa anfusana wa anfusakum, haisu ja'a annabi sallallahu alaihi wa ali lil mubahala bi Zahra, manzo Allah ya zo da Fatimatu Zahra ne mumassilatin lin nisa, wacce ta masala mata, wa bil hasanain mumassilain lil aulad, yazo da Hasan da Husaini su suke masala 'ya'ya, wa bi aliyin mumassilan nafsi, kuma yazo da Imam Ali shi ke masala nafsin annabi. Fa fil aya al'ula, a cikin ayar farko ta wannan aya ta 120, naha Allah ta'ala ya hani anin ragaba bi anfusin an nafsihi, cewa kan wani ya fifita kansa daga nafsin annabi. Wa ayatul mubahala bayyana anna aliyan huwa nafsu rasulillah, ayar mubahala ta bayyana cewa ai al-imam Ali shine nafsin annabi. Fa bi dammil ayatayn ma'an, lokacin da muka haɗa ayoyin nan guda biyu a haɗe, na safidun nahi an taqdimil insani nafsahu ala aliyin alaihi salam, za mu fahimci lallai Allah ya hana mutum ya gabatar da kansa akan Imam Ali. Nan take Alusi ya tashi yana mamaki, ya amfana da wannan fa'ida ta ilimi. Kaji waɗanda ke addini don su shiga aljanna, Suke addini dan Allah. Wa'annan tarin ruwayoyin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ta faɗi kan Imam Ali, ya fifita Imam Ali, ya mimita abubuwa da dama kan Imam Ali, yana nufi. Amma malam, ka kawo abubuwa ka yi kuskure cewa baka san akwai wata aya da ta yi magana akan Imam Ali ba, ta yi magana akan Annabi Musa. Wannan ɗin gaskiyar lamari ina jiya maka tsoron yawan faɗin irin wannan uslubi ɗin. Idan ka je Suratul Ma'ida aya ta 55, je ka tafsirai, amma yanzu zan takaita da tafsirin da yake kusa a hannuna, Ad-Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'sur na Jalaluddin Suyuti, juz'i na 2. Zaka samu akan wa wannan aya din ta sauka. Akhraj al-Khatib fi al-Muttafaq an Ibn Abbas qala: tasaddaqa Ali bi khatimihi wa huwa raki'un. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم للسائل: من أعطاك هذا الخاتم؟ Wani mabaraci ya zo masallacin Annabi yana bara, sai ba wanda ya bashi. Imamu Ali ya zara zoben shi yana cikin ruku'u ya sadaka, ya bai ishara ya zo ya karɓa. Sai ya fito mai tambaya din, sai wannan Allah ya tambaye shi, qala zalika raki, ya ce wancan mai ruku'un shine wanda ya bani. Fa anzalallahu innama waliyukumullah. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya din ta Suratul Ma'ida: innama waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu الذين يقومون الصلاة ويؤتون الزكاة، يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. إنما وليكم الله، lalle shugabanku kawai Allah ne, majibincin lamarin ku Allah ne, wa rasulu, sai annabinsa, wallazina amanu, da wa'annan da ke da wannan sifa din, wa'anda suka yi imani, allazina yuqimuna salat, wa'annan da suke tsayar da sallah, wa yu'tuna zakat wa hum raki'un, suke tsayar da, suke ba da sadaka alhali suna halin ruku'u. Allah ya ce wa man yatawalla Allah wa rasulahu, wa'anda suka miƙa wilaya wa Allah da manzansa, fa inna hizballah humul ghalibun, wa'annan sune yan rundunar Allah, su ne masu galaba. So kada mutum ya fita daga 'yan rundunar Allah. Lokacin da ka ce in mutum ya yi watsi ba dole ba ne Imam Ali kaza, a'a, wallahi za ka iya samun matsala tsakaninka da Allah. Ina fata za ka gane wannan ɗin, ba gaddama sosai muke son yi ba. Sannan wannan aya kenan, akwai ayoyi da yawa waɗanda ba sai na koma ba, amma yau inda za ka je abin da malamai suke cewa, wani ya yi tambaya ya ce: hal ata shay'un bi haqqi Ali? Qala: hal ata shay'un bi haqqi Ali? Wani ya tambayi wani yake cewa shin wani abu ya zo a Qur'ani kan haƙƙin Imam Ali? Sai wani ya ce, ah, to ai hal ata shay'un bi haqqi Ali, ai gaba ɗaya surata hal ata wata sura ce da Allah ya kawo kan Imam Ali da girman gidan Imam Ali dan karramawa. Ita ce sura ɗaya tilo a cikin ayan Qur'ani da aka ambaci dukkan nau'in ni'imomi na aljanna, amma ba a kawo hurin ini mata ba, saboda karrama Fatima ta Zahra. Ka koma tafsiri ka yaji ne ka ji dukkan ayoyi za gaban da wannan. Ita kadai ce an ambaci dukkan nau'o'i na ni'imomi, amma saboda karrama Fatima ta Zahra ba a yi maganar hurul ini ba a ciki. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار، daga nan Allah ya fara, innal abrara, nagartattun bayi, yashrabuna min kasin kana mizajuha kafura, za su sha daga wani kofi wanda kofin ya kasance abin da ake ɗan gwamawa daga ciki kafur ne. Shi wannan kafur na lahira wani abu ne, wata madara ce ta musamman wanda su kuma ibadullahi suke sha tsantsanta. Aina yashrabu biha ibadullahi yufajjiruna tafjira.
Wannan ainin sai a ɗan ɗebo kaɗan, sai a gwama shi a bawa abraru nagartattu ba su kai wancan mukami na ibadullah ba. Su wa ibadullah? Su ne mahallin shahidin anan zai fara. Yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وظللت قطوفها تظليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجه زنجبيرا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا آليهم ثياب سندس خضر واستبرق وهلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لهم جزاء وكان سعيهم مشكورا إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. ذاك ga wannan ayan duka maganganun aljanna da aka yi, Allah subhanahu ta'ala saboda karrama Fatimatu Zahra ba a yi maganan hurul ini ba, ba a yi ba. In ka je tafsirin wannan aya din na Durrul Mansur juz'i na 6 zaka gani a kowane bugu kake da shi dai tafsirin wannan aya din. A wanda nake da shi juz'i na 6 shafi na 332 ne, yake cewa akhraja Ibn Murdawayhi an Ibn Abbas fi qawli wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi al-aya, wato a tafsirin wannan aya din qala yake cewa nazalat hadhihi al-aya fi Ali ibn Abi Talib wa Fatima bint Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan ayan ta sauka akan Imam Ali ne da Fatima hina marida al-Hasan wal Husayn ibna Ali wa Fatima radiyallahu anhum, lokacin da Hassan da Husaini suka yi rashin lafiya, ‘ya'yan Fatima alaihim da suka yi rashin lafiya radiyallahu alaihim alal bait, iyalan annabi, nazara Ali wa Fatima, sai Imam Ali da Fatima suka yi nazari. Shi yasa Allah ya ce yufuna bin nazari, suna cika nazarin da suka yi bakance an yasuma lillahi salasati ayyam muta'aqiba idza shafa Allahu alwaladain. Wanda yana da kyau in kana da wata babbar buƙata, wannan kuma fa'ida ce ga masu sauraro, babba mai girma, to ka gabatar da nazari da bakance, ka ce ya Allah, in wannan buƙata tawa kaza ta cika to zan yi maka kaza, ko sadaka ko ibada ta musamman. To su suka yi wannan nazarin na bakance cewa in Allah ya ba wa 'ya'yansu lafiya za su yi azumin kwana 3 a jere. Wa manna Allahu bi shafa'i alal Hasan wal Husain, sai Allah ya yi baiwar warakar Imam Hassan da Husain, fa wafa bi nazarihima, sai suka cika wannan nazarin. Wa sama awwal yawmin, suka yi azumi ranar farko da suka isa, hat yawmin hatta ja'a sa'atul iftar, lokacin buɗe baki yayi, dakka alaihim albabu baba miskinun, dakka alaihim albabu miskinun, sai wani miskini ya buga, yana wakiltar miskinai yan uwansa, yana neman abincin da zai je su ci. Wa talaba sadaka, ya nemi sadaka. Walam yakun indahuma illa qursain min sha'irin, ba su da wani abu sai gurasa guda biyu na alkamar sha'ir. Fa atayahu alqursain, sai suka bashi. Wa aftara ala alma'i, suka yi buɗe baki su kinsu da ruwa. Wa asbaha sa'imai, suka wayi gari kuma suka ɗauki azumi a haka nan. Wa inda ma ja'a waqtul iftar, Da lokacin iftari ya zo, daqqa alaihim albaba yatiman, sai wani yatimi, wani maraya shi ma ya zo neman ma 'yan uwansa marayu abinci. Wa talabar sadaka fa yahu, ya nemi sadaka sai suka bashi. Me suka bashi? Iftari ma abin da za su iftari. Wa kafa bil ma, suka haƙura da ruwa. Summa asbaha sa'imain fi yawm salis, suka ƙara waye gari kan yin azumin a rana ta uku, tunda sai alƙawarin a jere ne za su yi. Walamma ja'a sa'ati iftarihima, lokacin shan ruwansu da yayi nan ma jarabawan bata ƙare ba. Daqqa alaihim albabu baba asiran, sai wani ribataccen yaƙi, fursunan yaƙi, shi ma ya buga ƙofa ya nemi abinci wa 'yan uwansa. Wa talabar sadaka fa atayahu, suka bashi ma sayaftarana alaihi. Wa iktafa bil ma, suka haƙura da ruwa. Fa nazalat wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa asiran, miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shakura. Su kaji wa'annan su ne kaɗan daga cikin ayoyi da suka sauka akan haƙƙin ahlul baiti. Ka daina cewa wani aya ta sauka lallai za ka samu matsala wallahi a lahirarka. Kada mu yadda wasu su yi wasa da addini. Bari mu ji abubuwan shi na ƙarshe.
Ku zo masu buɗe zuciya, sannan kuma kuna sauraron muƙabulolin da Musa Asad da suna yadda wa'insu daga cikin malamin ku. Wallahi ku zo masu buɗe zuciya. Ƴan shiya kuna da karatu, kuna da ilimi, ku zo masu buɗe zuciya, kuna bincike akan wani abu da kuma kuyi, amma kada ka gaba yanke hukunci akan cewa kai ne sai kana kan shari'a. Wallahi tallahi wannan shine babban matsalar da dukkan mu yanzu muke fama da shi. Saboda haka ina roƙon Allah Ubangiji ya shirye mu. Sanan Sheikh Bashir Lawal Kano, Allah Ubangiji ya saka maka da alheri. Na ji daɗin maganganun da fara. Sheikh Bashir Lawal Kano ya kunna waɗansu karatun Sheikh Ibrahim, Sheikh Jafar Mahmud Adam da wasu karatun Albani Zaria da Bello Yabo, dan ya nuna wai asalin Boko Haram daga ƙarƙashin Izala ta tashi ba daga ƙarƙashin Shi'a ba. Ni da ma ko kwanaki da na danganta Shi'a da Boko Haram, ba wai ina nufin in Shi'a in ta'adda bane kamar Boko Haram. No, ina nufin sun yi tarayya da IMN wajen rashin yadda da irin ko kuma wajen rashin yin gwamnati biyayya, shine abin da nake nufi. Amma da ma can Boko Haram da ƙarƙashin Izala ta fita, ni na sani. Saboda ina mai duguri aka fara cikin Boko Haram. Muhammad Yusuf almajirin Jafar ne, wannan duniya ba ta san daga ko shi Jafar da kanshi ya faɗa wa Muhammad Yusuf almajirin shi ne. Yawanci yan Boko Haram kamar yadda Albani suka faɗa Izala ne. Boko Haram daga cikin Izala suka daga Boko Haram ta fita ƙarƙashin ƙungiyar Boko Haram sun yi claim su kai Sheikh Jafar. To kun ga wa'annan ya nuna daga
To ina ganin saboda ƙurewar lokaci, saƙonnin duk da muke buƙata malam ya fito da su, alhamdulahi ya fitar. An ji abin da Hausawa ke cewa waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Dama farkon ma abin da ya fara haɗa mu da shi abin nan Malam Adamu Ashaka kan wannan ƙoƙarin jingina harkar Boko Haram ne wa shi'anci. To kun ji dai a ƙarshe yadda abin ya ƙare. Ya yi itirafi da cewa malaman Shi'a suna da karatu, 'yan Shi'a suna da ilimi, suna da bincike. To ban san yadda ake yi yanzu yake ƙoƙarin mai da mu wajen Malam Musa Asadus Sunnah ba. Malam Musa Asadus Sunnah, ƙilan in kana bibiya za ka ga wasu tattaunawa da ya saki, shi ya fara sakin wannan waya ce ya yi min. Ya je Gombe ya haɗu da wani matashi ɗan Shi'a wanda ya tattauna da shi, ya mishi wasu tambayoyi, kuma a ƙarshe ya ba shi can ne ya karɓo wayata. Ana ce mishi Abdullahi Gombe. Kwatsam sai ya kira wayata. Mu a ɗabi'an mu kowane musulmi, kowane mutum ma dai in ya kira waya zan ansa. Wato ba ma cikin waɗanda muke da matsalan ƙorafi, saboda mun san akwai mutane da yawa waɗanda ba mu da wayoyinsu kuma sukan kira su tambayi hukunce-hukunce daban-daban na shari'a. Wannan ya sa wayan mu a buɗe take. Yana kira na a lokacin ma ina shirin zuwa ɗauko yara a makaranta. Ya ce kai ne Sheikh Bashir? Na ce eh, suna na Bashir. Na yi magana, shi kenan kawai sai ya fara shirin muƙabala a waya.
Na fahimci cewa wani irin tattaunawa ne, muƙabala, yana son ya rikodin ne ya yada a ce gashi nan ya ƙura wani malamin Shi'a. A ƙarshe na ce a'a, ba zan iya tattaunawa da kai ba a haka. A ƙarshe na tafi. Sai dace a ranar Alhamis sai ina dawowa daga karatu daga masallacin na Rasulullah Azam a Dawanau, ina cikin mota ina tuƙi, shine kiran da ya mun kuma na biyu, ashe ya haɗa. Na ce ba zan iya muƙabala da kai ba malam. Can tattaunawa a lokacin daga faɗin maganganu da ka ba littafi, ya dogara da haddansa. Na faɗa mishi abubuwa, shi kuma ya kakkawo. Na ce malam, ba haka ake muƙabala ba, ba haka ake tattaunawa ba. Tattaunawa akan sa maudu'i ne na farko a dace, kowa ya je ya bahasi akan wannan topic din, ya bincika shi in academically za a yi, in tattauna ta ilimi ne. Ko kai ka wallafa littafi aka yi maka tambayoyi akan wannan littafin da ka wallafa shi, in dai a bisa ilimi ne, wallahi ba dole ba ne ka ambaci abubuwan da kai ka san kai ka rubuta. Balantana wani ya rubuta shi, sai ka yi muraja'a, sai ka koma. To amma zai yake harkoki na Izala da irin abubuwan da aka ɗaura addini kamar wasa, kamar wani Dubai na 'yan siyasa ne. Na ce mishi mu al'amarin addini ba wasa muke ɗaukan shi ba, bahasi na ilimi ga yadda ake yi. A ƙarshe na bashi goron gayyata, na ce ka tsauna a makarantarka, in kana son kai magana da ni ka ƙalubalance ni da bayani, ni kuma zan tattauna da kai sai in baka ansa. A cikin bincike na sai na samu kuwa wata magana da ya yi wanda ya ƙoƙarin nuna bambancin 'yan ɗariƙa, ya nuna su 'yan ɗariƙa 'yan uwansu ne musulmi duk da 'yan bida'a ne, amma 'yan Shi'a kafurai ne saboda suna kaza, suna kaza, suna kaza. Wannan abubuwan da ya ambata sai na amfani da shi, na sa murya shi kuma na yi mai raddi, na bashi ansa. Na ƙara samun labarin ya ƙara yin wata magana, sai na bashi ansa. Shi kina a ƙarshe yan uwa yan Kaduna ma suka gaya min tarihin shi da yanayin rayuwarsa ta acaɓa da yanayin rayuwar gidansu da yadda aka sami yanayin abubuwa da wanda baya da taɗi a rayuwar mutumin. Suka ban shawara waɗanda suka san shi, suka zauna da iyayensa, suka ce wannan ba sa'an tattaunawa ba ne, ya kamata kowane mutum, shari'a ma har yana magana akan kufu'i, har kufu'i, har aure akan yi magana da tsara da sa'a, cewa wannan mutumin ga irin background ɗin shi na tarihi, ga yanayin abubuwa nan, in ka je Kaduna za ka ji duk abin da malamai suke faɗi. Sannan ga irin yadda yawa hatta irin su abin nan, wane ne, Daura, Rabi'u Daura, yan Izala ne, yan uwansa da so, ga irin salonsa, ga abin da yake so. So yau kai ashe kai ma yaransa ne, ban sani ba. Malam Musa Asadus Sunnah mun san shi, saboda akwai waɗanda abokanan yayinsa ne, akwai waɗanda duka kuma ɗalibanmu ne. Tarihin shi dai ba wani abu ne na yabo ba. A barka za cikin gashinta, ba mutum ne da za yake da wazani a yanda kuka ka ɗauka ba. Ba irin waɗanda za mu ba su lokaci ba ne mu ɓata saboda addini. Kai abin da ya sa ka ga ina tattaunawa da kai, saboda na fahimci san addinin kake da gaskiya da ƙoƙarin fahimtar ta, kuma a shirye nake. Na gode maka a wajen itirafi da faɗin gaskiya da kai. A ƙarshe na tabbatar da cewa lallai Izala ita ce ta ƙyanƙyashe Boko Haram, duk da kayi ƙoƙarin cewa sau da yawa mutum yakan ƙeƙashe abu ya fito daga asalinka, kuma ya zama na da a yi rashin sa'a ya zama na mutum ka haifi ɗa, har ka kawo misali da ni, kuma gaskiya ne cewa ni ga shi ɗan Shi'a ne a gidanmu, tare da cewa asalinmu daga Tijjaniya ne. So Allah subhanahu wata'ala ya samu fahimci juna a hiwari na gaba. Ina sauraron ka. Allah ya kare ku, ya sa ku gama da aikin soja lafiya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja.